Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji babban hafsin tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya bayyana cewa sojoji sun kara masawa 'yan ta'adda lamba kuma ba su da mafaka a ƙasar. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Babban hafsin tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya bayyana cewa sojoji sun kara masawa 'yan ta'adda lamba kuma ba su da mafaka a ƙasar Najeriya. Janar Musa ya yi wannan bayani ne a wurin rufe taron kwamandocin haɗin gwiwa na shekarar 2025 waɗanda aka gudanar a Abuja a ranar Juma'a. Babban hafsin tsaron ya ce a yanzu hasabibin ɗan ta'adda irin su Bello Turji da Sani Black sun fara rasa mafaka kuma sojoji za su cin musu, kamar yadda rahoton The Vanguard ta rawaito. Janar Musa ya ce an kashe babban ɗan ta'adda mai suna Kacalla na Faranshi tare da mayakansa da dama a wasu samame da dakarun tsaron soja suka kai a dajin Zamfara a ranar Alhamis. Ya kuma ce an kai samamin sansanin wani babban ɗan ta'adda mai suna Sani Black, wanda ya daɗe yana zama wurin shirya hare-hare a yankin. A yayin wannan aiki sojoji sun shiga sansanin Sani Black tare da ƙone gidansa, wadda hakan ya sa ya tsere, inji Janar Musa. Janar Musa ɗin ya kara da cewa bayan wannan farmaki dakarun tsaro sun ci gaba da farmaki 'yan ta'adda da garuruwan Tufan da Mashima, inda suka tilasta musu komawa cikin daji. A wani farmaki mai muhimmanci, Janar Musa ya ce sojoji sun sake komawa sansanin gazurkumin ɗan bindigan nan Bello Turji, wadda aka taɓa musu sukewa a baya. A wannan karo sojoji sun rusa raguwar sansanoninsa domin tabbatar da cewa babu wani wuri da zai sake komawa. Bayanai sun nuna cewa Bello Turji da Sani Black yanzu haka suna cikin daji suna ƙoƙarin gudu daga farmakin sojoji. Shugaban tsaron ya ce ba za su sassauta farmaki da ake kaiwa 'yan ta'adda a Zamfara da sauran yankunan arewa maso yamma ba sai har sai tsaro ya dawo. Wannan farmaki ya nuna cewa gwamnati ba za ta yi sako-sako da al'amarin tsaro ba. Wannan sako ne mai ƙarfi ga duk 'yan ta'adda cewa zamanin aikata laifi ba tare da hukunci ba ya kare. Ya yi alkawarin cewa za su ci gaba da fatattakar duk wasu ƙungiyoyin ta'addanci har sai sun kawo ƙarshen su gaba ɗaya. Ko da a wani labari, dakarun sojoji da 'yan sanda sun ragargaji 'yan bindiga sun kwato mutane da suka yi garkuwa da su a jihar Kaduna. Jami'an tsaron sun ceto mutane da aka sace a lokacin wani samame da a wani lokacin samame na haɗin gwiwa. Jami'an tsaron sun ceto mutane da aka sace a lokacin wani samamen haɗin gwiwa da suka kai a yankin karamar hukumar Kajuru. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.